A shekarar da ta gabata ne ƙaramin ministan tsaro Alhaji Bello Muhammad Matawalle ya fito da wani shiri na tallafin watan Ramadan ta hanyar raba kyautan kuɗaɗe ga 'ya'yan jam'iyyar APC guda 100 daga kowace ƙaramar hukumar mulki da ke jihar Zamfara. Da yake bayani ga manema labarai akan shirin, mai baiwa ministan shawara na musamman akan harkokin siyasa Alhaji Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga ya ce a bana an faɗaɗa tallafin, inda mutane 200 ne daga kowace ƙaramar hukuma aka zaƙulo don amfana da naira 100,000 da manufar ganin sun samu sauƙin gudanar da ibadar azumin watan Ramadan.
Da cewa mafi yawancin 'yan siyasa a cikin wannan jiha sun raba tallafi na hatsi ga al'umma, shi kuma sai biyo da kuɗi domin ya ƙara taimaka ma rayuwar mutane da kuma cefanensu ya inganta a cikin gidajensu. Sannan hanyoyin da aka bi domin zaƙulo mutane, gaskiya jam'iyya ce ta APC ita ta ba da mutane daga mazaɓu daban-daban da ƙungiyoyi daban-daban, amma dai mutanen APC su ne suka amfana da wannan tallafi.
A cewar ɗan Malikin Gidan Goga, shirin ya kuma haɗa da bada tallafin naira 250,000 ga kowane ɗaya daga cikin dattijai da sauran masu ruwa da tsaki 24 a kowace ƙaramar hukuma daga cikin ƙananan hukumomi shida na yankin Zamfara ta Yamma, a yayin da takwarorinsu guda 10 daga sauran ƙananan hukumomi takwas na jihar Zamfara za su amfana da makamancin wannan kuɗi na naira 250,000 ga kowane mutum ɗaya ta hanyar turawa asusunsu na banki, wanda ya ce tuni da yawan mutane sun samu nasu.
Ƙananan hukumomi guda takwas a yanzu da nake maganan nan da ku an riga an gama biyan kuɗaɗensu. Ƙananan hukumomin su ne Bakura, Gusau, Gumi, Ƙauran Namoda, Maradun, Maru, Shinkafi da Talatan Mafara. Sai dai waɗanda kila wurin rubutun lambar su ko sun yi kuskure an kasa samun su daga waɗannan ƙananan hukumomin da na yi magana, to dole muna nan ana sake tuntuɓa su saboda lambar da suka sa na akawun nasu idan ba daidai yake ba a kira su su gyara.
Alhaji Ibrahim Dan Maliki ya ƙara da cewa ministan ya kuma yi tanadi ga wasu dangogin jama'a, musamman waɗanda suka riƙe mukamai daban-daban kamar kwamishinoni da masu bashi shawara ta musamman da dai sauran mukaman siyasa a lokacin da yake gwamna. A yayin da ake fatan kammala tura kuɗaɗen ba da daɗewa ba, ana sa ran wannan tallafi zai taimaka wajen sarrafa kayayyakin abinci da wasu ɗaiɗaikun mutane suka bayar, tare da baiwa waɗanda suka amfana damar siyan sauran kayayyakin masarufi a wannan wata na Ramadan da ma bayan shi. Halliru Muhammad Umar.